Wala taj'al ma'allahi ilahan akhar. Kar ka sanya wa Allah wani abun bauta daban wanda ba Allah ba. Kar ka haɗa kowa da Allah a cikin bauta. Idan kai haka ka yi abin da ake ce shirka. Idan ko kai shirka, fatulqa fi jahannama, za a yi jifa da kai, za a yi majajjawa da kai, za a yi wurgi da kai fi jahannama, a cikin wutar jahannama. Kuma idan aka jefar da kai, za a jefar da kai ne a matsayin wato maluman madhura, kana matsayin abin zargi kuma kana matsayin tsinanne wanda aka kore shi daga rahama, bi ma'ana matrudan minar rahma, muba'adan minar rahma, wanda yake nesa da samun rahama. Wannan abin da Allah ya cika shine abin da Allah ya buɗe duk waɗannan ayoyi da shi. Na faɗa a lokacin da muka fara waɗannan ayoyi cewa a cikin karatu na ƙarshe zai zama a nan ne za mu yi ɗauraya akan muhimmancin da ya sa Allah ya fara waɗannan dokoki guda 25 da maganar kar a yi shirka, kuma da ya zo ƙare su ya sake cikawa da kar a yi shirka. Kuma kowane abu na doka a cikin nan ƙwaya ɗaya ya faɗa sai ya wuce, amma da ya zo magana akan shirka shi sau uku ya maimaita. Dokar farko ita ce la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Doka ta ƙarshe sai sake faɗan wannan jumlar wala taj'al, can la taj'al, nan kuma ya sake ce kuma fa ka ji karka yarda ka sanya wa Allah wani abun bauta daban. Sannan sai wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Sau nawa kenan? Sau uku. Duk sauran idan Allah ya faɗa yana ƙara ƙarfafa akan ita doka guda ɗaya ce sai a wuce ta. Amma dokar da ta shafi shirka doka ce da ita a cikin harka ta addini doka ce mai jallayi wanda ita babu sassauci a cikinta. Ya ‘yan uwa, mu kiyaye duk inda Allah yake magana akan shirka. Babu wata doka da Allah ya nuna cewa ba wasa a cikinta akan kowa. Idan na ce kowa ina nufi har da annabawa. Idan na ce kowa ina nufi har da mala'iku. Babu wanda Allah ya sassauta masa akan maganar shirka, ballantana mu da ba mala'iku ba, ba annabawa ba, ba sahabbai ba, ba waliyai ba. Waɗanda suka fi kowa matsayi a wurin Allah su ne annabawa sai mala'iku. Amma ko su babu wanda yake wasa idan an zo maganar tsarkake Allah akan bauta. Ko da cikin annabawa waɗanda suka zama sun fi kowa fada a wurin Allah, lan yastankifa al-masihu Isa ibn Maryama an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Babu wani daga cikin annabawa ko daga cikin mala'iku da zai ji kyamar a ce ya kaskantar da kansa gaba ga Allah shi kaɗai. Duk wanda kuma ya ji kyamatar haka ko ya ji girman kai akan haka, to lallai sai Allah ya tara su kuma sai ya musu abin da ya faɗa a cikin wannan ayar, fatulqa fi jahannama, sai Allah ya sa shi a jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya hana abubuwa da yawa a cikin Alƙur'ani, amma babu abun da ya hana kamar shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa mutum ne mai sauƙin al'amari, kuma duk abin da yake da sauƙi zaka ga manzon Allah ya sauƙaƙa shi. Amma mutanen da aka tayar musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu, Ƙuraishawa, mushrikai na zamaninsa, sun gane cewa baya sassauci akan wannan, shi yasa duk faɗan da suka yi da shi akan wannan ne ba akan sauran ba, saboda yana sassauci a cikin sauran, amma a wannan duk sassaucin nan nasa baya yi. Shi yasa kaji an yi faɗa mutumin da suke ce masa al-amin, mutumin da suke ce masa as-sadiqul masduq, mutumin da suke ce masa ma jarabna alayka kadiban, ba mu taɓa ji kayi ƙarya ba, mutumin da suka shaida cewa a cikinsu ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa taimako, ya fi kowa zumunci, ya fi kowa alkhairi, amma suka taru suka yi faɗa da shi, suka ce ko dai su kulle shi ɗaurin rai da rai, Ko su kore shi a garin ko su kashe shi, ya daina wannan tsananin. Ya ce wallahi ba zai daina ba. Ashe wannan abun ba abun wasa ba ne. Kuma wa'azinsa na farko ranar da ya fara yin wa'azi a gaban jama'a, ya tara jama'a, shi ne akan kar a yi shirka. Wa'azinsa na ƙarshe da zai bar duniya shi ne kar a yi shirka. Ranar da ya fara wa'azi cewa ya yi wa mutane, ya ku dangina, ya ku ‘yan uwana, ku ceci kanku daga wuta, domin ba zan iya amfanar muku da komi ba a wurin Allah. Kowa ya bauta wa Allah shi kaɗai, kar ya haɗa shi da abin tarayya a cikin bauta. Sannan haka kuma da ya zo barin duniya, yana daga cikin wasiyoyinsa na ƙarshe shine ku kaɗaita Allah, ala la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad. Kar ku bar bautar gunki kuma ku zo kuna bauta wa kabarina. Kar ku mai da kabarina ya zama wurin bauta. Sai ya zama tun daga kan tauhidi da ya fara a ranar farko wa mutanen da ba musulmi ba, haka ya ci gaba da magana akan tauhidi wa mutanen da suka musuluntan, yana ƙara jaddada musu cewa kar su yi shirka da Allah. Kuma tun daga kan kar a yi shirka da Allah da wani, har kuma kar a zo a yi shirka da Allah da shi kansa. Shi yasa duk mutumin da ya fahimci asalin haƙiƙanin saƙon Alƙur'ani, ya kuma fahimci haƙiƙanin fiƙihun waɗannan ayoyi, zai gane cewa kullum saƙon, in dai za ka yi wa'azi kuma za ka yi da Alƙur'ani ne, fadhakkir bil Qur'an, to ka yi magana akan a daina shirka, kuma ka tsoratar da mutane akan wannan, domin duk abin da za ka gaya wa mutane bai kai wannan amfani ba. Kuma Allah bai turo annabawa saboda su koya wa mutane sallah da azumi da aikin hajji da ba da zakka da sauran waɗannan abubuwa na furu'an addini ba kawai. Babban abin da Allah ya turo annabawa da shi shine su ce wa mutane kar su yi shirka, su ce wa mutane su yi tauhidi. Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, dukkan al'umma mun tura musu manzo. Ai abin da suka koya wa mutane ba iyaka tauhidi ba ne, amma sai Allah ya ce ani ibudullaha wajtanibut taghut. Shi kawai Allah ya faɗa a nan saboda shi yafi masa muhimmanci. Ai sauran annabawa wa kana ya'muru ahlahu bis sala, suna koyar da sallah, waz zaka, suna koyar da zakka. Ai cikin annabawa akwai waɗanda suka hana auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Ai cikin annabawa akwai waɗanda suka hana abubuwa na laifuffuka, atatuna dhukrana minal alamin. Amma duk wannan ba shine ba, sai Allah ya tara ya ce babban muhimmin saƙon shine kar a bauta wa wani wanda ba Allah ba, kar a yi shirka, kuma a tsarkake bauta zuwa ga Allah.